Manzo Allah ya ce auren da ya fi albarka ya fi alheri shine aisaruhunna sadaqan, auren da aka bayar da sadaki kaɗan, sadaki mai sauƙi. A'a wallahi wani ni na san lamarin rayuwa, ba komai, abin da Allah ya hore maka ka bayar kawai, ba damuwa, Allah sa albarka. Amma ni ma sai kai haƙuri da abin da zan shigo maka da shi gida, tunda baka ba da sadaki da yawa ba, in ka ga babu kujera to kar kai magana. Kin san maza haka suke, si ta bala'i, si ta faɗa, aikin banza, ba a lura da halin da ake ciki. A zo a ce sai ka kawo kuɗin aure 100,000 kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Su kullum abin da suke magana an ce su kawo, su kawo, su kawo. Amma idan kika tsaya kika yi tunani, ba ni ba ni miji da yake karɓa a wajen yarinya da zai aura, wallahi ya fi na abin da yarinya take karɓa a wajensa. Musamman a wannan zamani da al'amura suka juya. Ni fa in na ga yarinya budurwa tana tafiya a titi, wallahi tallahi tausayinta nake, ina tausayin ubanta. Da na ganta sai na tuno gado, gadon titi, tsada, gado, kujeru, talabishin, katifa ma ta zama masifa yau, kayan kicin, kayan nace yanzu, nace wai yanzu a haka dai ake yin auren nan. Duk wanda Allah ya jarabe shi da 'ya'ya mata a yau, wallahi yana buƙatar taimako kuma yana buƙatar a taimaka masa. Shi yasa ɗabi'an nan da ake da ita da a al'adarmu, idan mutum zai aurar da 'yarsa a masa karo-karo, don Allah a dawo da wannan ɗabi'ar. Za mu ci gaba da yi musu wa'azi gaskiya. Fi sabilillahi, ki ga yanzu dan Allah, wata wallahi gadon da za a kawo wa mijinta kaɗai, tun da ya fara neman ta shekara 7 suna nema tare, wallahi bai kawo mata kuɗin da aka sai gado aka kawo masa ba. Na sani, na sani, akwai mako, mako, Allah shiryar da su. Sai ku yi haƙuri saboda kun yi yawa ne, ba yanda za a yi, ga kunan dai cunkus ɗakin tsumma. Eh, wai wani ya ce kamar jamfa a Jos. Eh, sai ku yi ƙoƙari ku gyara halinku don ku ƙara daraja, ku ƙara matsayi. Ku yi haƙuri, duk abin da kuka kawo gidan miji, ku yi da kyakkyawan niyya kawai. Uwa in kin tashi za ki yi auren yarki, ki daina tunani kawai tsadar kaya, kawai ki je ki saya. Allah sa albarka, Allah ya mayar miki a gidan aljanna. Amma wallahi in dai ba a samu gyara ba, nan gaba wallahi sai an fara gudun aure. Yanzu wanda Allah ya jarabe shi yana talaka, matarka ta sullubo maka 'ya'ya mata, ta tara maka 'ya'ya mata akai akai wajen 5, 6, 7, musamman mai mata biyu, mata uku. Wancan ta haihu, ta haifa maka 'ya mace, bayan wata ɗaya biyu wancan ita ma wai tana hanya, ita ma ta sullubo maka wata 'ya mace. Ga can ta uku ita ma tana tagumi, jira take yi, ita ma ta kama. Ga can amarya ita ma a ce tuntuni an ba ta EDD ɗinta, a watan 3 za ta haihu, ita ma ta kawo maka. Waɗannan yara 'yan matan su huɗu gaba ɗaya rana ɗaya lokaci ɗaya za su tashi.